Samu nasarar daƙile aƙalla kaso 70 cikin 100 na ta'addancin 'yan ta'adda da 'yan bindiga a jihar Katsina, kamar yadda gwamnan jihar ta Katsina, wato Dikko Radda, ya bayyana. Dikko Radda, wanda ya tabbatar da cewar a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda a faɗin jihar tasa ta Katsina, zuwa wannan lokaci gwamnatin tasa ta samu nasarar kau tare da daƙile da ayyukan 'yan bindiga a jihar Katsina da kaso 70 cikin 100, wanda hakan kai tsaye yake nufin aƙalla bai fi kaso 30 yanzu haka ya rage ba na ayyukan 'yan ta'adda da yake faruwa a jihar ta Katsina. Dikko Radda kuma ƙara da bayyana cewar wannan nasarar da suka samu a jihar ta Katsina ta biyo bayan haɗin kai da aka samu a tsakanin jami'an tsaron sa kai da gwamnatinsa ta ɗiba da kuma sauran jami'an tsaro da suke ci gaba da gudanar da ayyuka a faɗin jihar ta Katsina. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, ya rawaito cewar Dikko Radda yana bayyana wannan bayanai ne yayin zantawarsa da manema labarai ranar Asabar ɗin da ta gabata, 18 ga watan 5 na shekarar 2024, a Yola, babban birnin jihar Adamawa, yayin ziyarar da ya kai ziyarar aiki a wannan jiha, kuma yayi wannan zantawa da manema labarai. Dikko Radda kuma ƙara da bayyana cewar hawansa kujerar mulki ta gwamnan jihar ta Katsina shine suka samar da waɗannan sababbin dabaru na yakar 'yan ta'adda, wanda kuma suka kai ga samun wannan nasara a tsawon wannan lokaci da ya shafe a gadon mulkin nasa. Yana mai ƙarawa da cewa hare-haren da ake ganin 'yan bindiga suna kaiwa tare da ƙone gidajen mutane, hari ne da suke kaiwa can wajen gari cikin surkukin daji, wanda suke ƙona gidajen mutane a wannan surkuki tare da kashe jama'a. Amma ba al'amari ne da yake faruwa a cikin gari ba, domin kuwa can cikin daji ne, kamar yadda ya bayyana. Dikko Radda kenan, gwamnan jihar Katsina, cikin bayanansa kan batun tsaro a jihar tasa ta Katsina. Sai dai ko yaya al'ummar jihar Katsina suka fuskanci wannan batu nasa, kuma wani hali suke ciki a daidai wannan gabar kan abin da ya shafi matsalar tsaro? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Kamar yadda gwamnan jihar ta Katsina ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatinsa take yi, a matsayin ku na 'yan ƙasa masu cikakkun iko, kuma kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku kan halin da tsaro yake ciki a yankunan da kuke a jihar ta Katsina. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai da rahotanni kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Maitata.